أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا فانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na littafin Ta'limul Muta'allim Tariqat Ta'allum, a zamanmu na ƙarshe ranar Juma'a, in ba a manta ba, muna cikin faslun fi ta'zimil ilmi wa ahlihi, ko fasali wanda yake magana akan girmama ilimi da kuma mabota ilimi din, wanda su ne malamai. Inda muka kwana a ƙarshen baitin da yake cewa innal mu'allima wat tabib kilahuma, cewa lalle malami da likita kilahuma, wannan mutum biyu da kuke gani, la yansahani, ba sa yin nasiha, ba sa ba da hajar da ke tare da su, idahuma lam yukrama, idan har ba a girmama su an mutunta su ba. Malami ne ya tara iliminsa bi kaddin laili wa ta'abin nahar, da rashin bacci da dare da walhalu da rana, haka yi ta surugulin difloma shekara 2, digiri shekara 4 ko 5, in likita ne wajen shekara 7 ko 8 ko wani abu mai kama da haka, yana ta fama. Kai kuma kawai lokaci ɗaya ka zo ka ce za ka yi masa jafa'i. To sai malam yake cewa la yansahani, da ɗai ba sa ba da abin da ke tare da su, idahuma lam yukrama, idan har ba a mutunta su ba. Fasbir lida'ika in jafauta tabibahu, kayi haƙuri da rashin lafiyarka in kai wa likitan da zai magance maka ita jafa'i. Wa qana bi jahlika in jafauta mu'allima, ka je ka san inda zaka kai jahilcinka in zaka wa malami jafa'i. Wannan shine gaskiyar magana. To malai yake cewa wa hukiya, an hakaitu, annal khalifata Harun ar-Rashid, cewa khalifa Harun ar-Rashid, wannan shi suke cewa khamisal khulafa'ir rashidin, saboda yanda mulkinsa yake cike da abubuwa na adalci da abubuwa wanda suke kyawawa, za ku ji sunansa yana yawan kai komo a kan bakin malamai. Shi ne na biyar a cikin kalifofi a khilafatul Abbasiyya, an gane ko, bayan shuɗewar khilafa ta wato ainihin mulkin sahabbai, shi ne na biyar a cikin wato ainihin kalifofi na wancan lokacin, wanda ya rayu tsakanin shekara ta 149 zuwa 193. Ana ce masa Harun Rashid ibn Muhammad al-Mahdi ibn al-Mansur al-Abbasi. To wannan ya rayu a Baghdad, ya rayu a Baghdad, iya da tarihi mai tsayi da abubuwan da ya faru a lokacinsa, ba za mu shagaltu da su ba ko. Ba'asa ibnahu ila al-Asma'i, ya aika ɗansa zuwa gurin Asma'i, wanda Asma'i kamar yadda muka ɗan wato ainihin ambace shi a wancan karatun namu, iya daga cikin manya-manyan malaman lugga, wanda har suna masa laƙabi da adibun ne, lugawiyun, nahawiyun, tarihiyun, muhaddithun, faqihiyun, faqihun. Saboda a tarihinsa akwai abubuwa da yawa wanda zaka gani a ciki, wanda ya rayu rayuwa irin ta khushunatul aish, rayuwa mafi wahalar rayuwa. Ya tashi a rashin gata, ba shi da iyaye, har ta kai Asma'i sai ya tara gashi da yawa saboda bai da kuɗin da zai aski. Amma haka yake tadawuli a wajen malamai. A rana, daga cikin abin da suka rubuta, yana zuwa majalisi sama da wato ainihin 10 a rana mabambanta. Kaga muna a yanan muke shigowa kawai mai karatu mu fita. To shi ije gurin malami wane, malami wane, malami wane, haka yake rayuwarsa gabaki ɗaya.
Darsan fi tarikh, darsan fil hadith, darsan fil fiqh, darsan fi haka haka fi tafsir wa ma ila zalik. Haka gaba ɗaya ya karar da rayuwarsa a cikin haka. Amma kuma a nuna maka ilimi ilimi ne, ƙarshe ilimin ne kuma ya ɗaga shi ya kai inda ya kai, ana masa bibiya irin ta sarakuna saboda haƙurin da ya yi. Lokacin har izgilanci ake masa Asma'i. Akwai wani yana sai da bukuliyat, irin abubuwa irin su doya kenan, makan, irin wannan abubuwan masu abin nan ba tohu a cikin ƙasa, bukuliyat, iya sai da su. Maƙocinsa ne, yana zaune a wani gida ɗan ƙarami da waye da sauransu. In ya fito zai tafi karatu sai ya ce masa izgili, kai me za ka yi da karatun nan, ka taho kasuwa. Har yake ce masa wata rana, ka tara takaddunka gabaki ɗaya, sai mu samu birmis fihi ma, wato abin ruwa haka da ake abin nan ba tara ruwa haka, wardrobe kenan. Ya ce ka tara su sai mu sa su a ciki da ruwa a ciki, sai mu ga allaunin ladhi yakhruju minhu, wannan launi ne zai fito. Asma'i saboda yanda yake takura masa har ya canja hanya, saboda yanda yake takura masa, ashe yana da future. Sai gashi kawai an turo dan aike mai yadullu alal Asma'i, khalifa ya turo yana son ganin Asma'i, wanda in ba ka da tsani ba ma lalle ka gan shi ba. An turo ana neman Asma'i zai dinga koyar da 'ya'yansa da abubuwa da ya ja shi a jiki sosai. A matsayinsa na jagora yana buƙatar malami a gefensa. Haka ya ja shi tsawon lokaci, sai da Asma'i ya kai in kana son abu a gurinsa sai ka jiyo ta hannun Asma'i sannan za a baka. To kuma daga ka'idarsa shine idan mutum ya jiyo ta hannun Asma'i, in ya bashi abin da zai bashi, shi ma sai ya bashi nasa, saboda karibi ne Khalifa Haruna Rashid, sai ya bashi nasa. Haka shi kuma sai ya yi dabara, ya dinga aikawa da kuɗi gida, ana sai mai gonaki da filaye. Kankace mai Asma'i ya zama abin da ya zama. Lokacin da zai dawo gida sai khalifa yake cewa me yake so ya masa? Sai Asma'i yake cewa yana so a mai da shi gida da dawaki da fadawa. Duk abin da ake wa sarki yana so a yi mai. Lokacin haka aka dawo da shi, ya yi shiga ta alfarma bayan da yana waccan rayuwar. Haka ya dawo, aka zo ya zauna, mutane one by one ana shigowa ana fadanci wajen Asma'i. Ilimi kenan. Ana shigowa ana fadanci, can sai ga wannan mutumin nan makocinsa ya shigo. Lokacin ma shi girma har ya fara kama shi, yana nan yanda yake bai canja ba. Shi kuma ga abin da Asma'i. Bayan ya shigo Asma'i sai yake cewa hal ta'rifuni, yake cewa ka gane ni? Sai yake cewa bai gane shi ba. Sai yake tuna masa abin da yake gaya masa lokacin da yake neman ilimi, don ya ɗauki darasi, bai kamata ya ƙyale shi haka ba, ya ba shi darasi. Sai ya tuno, sai yake cewa to ai abin da na yi, jama'atu kutubi kullaha fa alqaituha fi sadri. Kai ba ka ce mu tara mu saka a duro mu ga launin da zai fito ba? Sai ce to na tara duka littattafai na, fa alqaituha fi sadri, na walla su a ƙirji na, fa kharaja hadha al-lawn alladhi tara. Duk wannan launin da kake gani sai ya fito, kana ganin sa gashi. So kaga ilimi kenan, an gane ko? To Asma'i ga yanda ya taso, ga kuma abin da ya zama. Shi yasa ka ji tsoron ɗalibi, kakka wulaƙanta shi. Almajirin da yake karatu ba a mai abin nan, saboda yana da future, an gane. Na haka ya aika ɗansa zuwa wajen Asma'i liyu'allimahu da ilma, dan ya karantar da shi ilimi. Wannan kaga akwai darasi a nan gurin. Kaga tura shi ya gurinsa, ba wai Asma'in aka kira ba, shi wancan ya kira shi ne a matsayin yana buƙatar malami a gefensa, an gane ko? Amma ɗansa da ya tashi tura shi yayi. Don haka a gayyace ka wajen yara lesson ɗin nan akwai kaskanci a ciki. Zaka zo kana malami, kai zaka je ka koyar da su. Al'ilmu ya ati wala al'ilmu yu'ta wala ya ati, zuwa ake baya zuwa. Zaka je sai ka kwankwasa ka jira an zo an buɗe, ko kuma ka zo sun fita.
Wannan abin shine yake faruwa tun yana sakandare na yi wannan abun. Abin na ga akwai abin tun lokacin na fahimci akwai kaskanci a ciki, na dena na watsa. Sai in je wai a ce wai ba sa nan za su fita, a gaya mun mana kan na zo. Saboda kana zuwa, saboda su kaga sun fi mutunta abin da za su baka akan kai abin da za ka bayar. Shine abin da zai faru. An fahimta? Don haka ya tura ɗansa wajen Asma'i li yu'allima wal ilma, dan ya karantar da shi ilimi wal adaba da al'adab, ladabi. Fara'ahu yawman yatawadda'u, wata rana sai ya ga Asma'i yana alwala, yaghsilu rijlahu, yana wanke digadigansa. Wa ibn al-khalifa yasubbu al-ma'a ala rijlaihi, shi kuma ibn al-khalifatu Harun ar-Rashid yana zuba masa ruwan, shi kuma Asma'i yana wankewa. Fara'ahu fa'ataba al-khalifatu al-Asma'i fi dhalika. Khalifa Harun ar-Rashid sai ya zargi Asma'i akan haka. To faqala, sai yake ce masa: inna ma ba'athuhu ilayka litu'allimahu al-ilma wa tu'addibahu. Yace ai na aiko shi ne zuwa gare ka dan ka karantar da shi ilimi kuma ka bashi tarbiya, kai masa ladabi. Falimadha lam ta'murhu bi ay yasubba al-ma'a bi ihda yadayhi? Dan me ba za ka umarce shi ya dinga zubo ruwan da hannunsa guda ɗaya ba, wa yaghsila bil ukhra rijlaka, ya dinga wanke maka ɗaya kafar da hannun? Kaji fa, shi yasa lokacin da mahaifiyar Imam Malik za ta tura shi wajen malaminsa, ina ji Imam Zuhri ne kenan, ba shi ne ba, Ibn Shihab bin Zuhri shi ne malaminsa na farko, ba shi ba ne, an gane, zuwa malaminsa na farko, ban tuno sunan ba, an gane. Take cewa gashi nan ya tura, na tura shi ka fara koyar tarbiyyarsa kafin iliminsa, saboda idan aka rasa tarbiyya ilimin ya zama useless, bai da amfani. An fahimta ko? Ba shi da amfani, saboda natija ɗin ilimi ɗin shine a samu tarbiyya. An fahimta? Shi yasa ta'alimi yana da matuƙar muhimmanci, yana ta ƙara faɗa. Wa min ta'zimil ilma ta'zimul kitab, yana daga mutunta ilimi girmama littafi. Fayan bagi li talibil ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi Allah ya akuza kitaba illa bi taharatin, kar ya ɗauki littafi wanda yake na addini face da tsarki, ba wajibi ba ne, amma kar ya ɗauka illa bi taharatin, sai da tsarki. Shi yasa Qur'ani aka ce la yamassuhu illa al-mutahharun, duk dai da akwai maganganun malamai akai, to amma dai la yamassuhu illa al-mutahharun, zahirin aya ba za ka ɗauki alqur'ani ba sai in kana da tsarki. An fahimta ko? Wa hukiya, an hakaito ani Shaykh al-Imam Shamsul A'imma al-Hulwani, wannan mun yi shi a baya ko, annahu qala, yake cewa innama niltu hadha al-ilma bit-ta'zim, ya ce hakika na samu wannan ilimin ne ta hanyar girmamawa. Fa inni ma akhadtu al-kagada illa bi taharatin, ya ce ban taba ɗaukan jakar da nake saka littattafai a ciki ba face sai da tsarki, ce ban taba ba. Wa shaykhul Imam Shamsul A'imma as-Sarkhasi kana mabtunan, wannan babban malamin Radiyuddin Muhammad bin Muhammad Burhanul Islam, ana ce masa Muhammad ibn Muhammad, an gane ko, malami ne babba cikin malamai. Ya kasance yake cewa kana mabtunan, ya kasance yana ciwon ciki, basir kenan, an gane ko. Wa kana yukarriru fi lailatin, ya kasance yana maimaita alwala, afwan, wa kana yukarriru fi lailatin, wato akwai lokacin da wani dare yukarriru yana maimaita ilimi, wato iya munazara a wannan daren, yana leka darasinsa. Fatawadda fi tilka laila, sai alwala a wannan daren 17 marra, sau 17 yana maimaita alwala. An gane ko? Da ta warware ya je ya maimaita, da ta warware ya je ya maimaita. Shi yasa ma ne ya ce lidhalika wuffiqu lil ilmi, wannan yasa aka hore musu ilimi, suka samu dacewarsa. Eh na'am, sun sami ilimi. Ku duba, mu ba neman ne ba mai ba fa, muna nema. Shi yasa ma ya faɗa a farkon littafi, yajidduna wala yasiluna, suna ƙoƙarin nema amma ba sa samu. Dalilin rubuta littafi, yajidduna wala yasiluna, Wa min manafi'ihi wa samaratihi yuhramuna, amfanin ilimin da daɗinsa an haramta musu, ƙwalelansu suna gani ba za su samu ba. Lima annahum akhta'u tara'iqahu wa taraku shara'iqahu, saboda me? Sun bar hanyar da ake bi a samu, sun bar sharadin da sai da shi za a samu. Kullu man akhta'a tariqa dalla fala yanal maqsuda, duk wanda ya kauce hanya ya bata, ba zai samu abin da yake nema ba. An fahimta ko? So kaga lidhalika wuffiqu lil ilmi. Yanzu nan muka ji Asma'i, duk ilimin da ka ɗauka sai ka gan shi a gabanka. Muka ce tarihiyun ne, nahawiyun, lugawiyun, adibiyun, an gane, muhaddithun, faqihun, duk shi kadai an tara masa. Shine waƙa sautu safiru bulbuli. Ina jin na gaya muku wancan satin da ake mamaki ta ya Asma'i har ya iya rubuta wannan waƙa mai wahalar gaske haka, mai wahalar gaske, ya kwato wa mawaƙa yanci a wancan lokacin. Da aka tambaye shi yake cewa dan me, bayan ya san sunan dutse guda 40 a larabci, synonyms na dutse, alhajar, kai iya alhajar ka sani, daga nan a ce ƙara gaba, shi ke nan musiba ta faɗa ma. To wajen Allah kaga ya kawo hajar al-aswad. Wannan yasa suka sami ilimi. Ku duba Imamun Nawawi, duka shekarar nawa a duniya, ko aure bai koma ga Allah, amma ku duba abin da ya tara na ilimi. Bai kai shekara 40 bai koma zuwa ga Allah. Amma in ka ɗauki Tahzibul Asma wal Lugat kaɗai nasa, kai ka san yayi karatu. Ga littafinsa, inda ya ɗauki alƙalami iya rubutu sai Allah ya sa mai albarka. Ga littafinsa Arba'in an-Nawawi, duk duniya ana karanta shi, in fact ba inda ba za ka same shi ba. Lokacinsa an rubuta, daga lokacinsa an rubuta 40 arba'una hadis, arba'una hadis sama da 50, amma ina suke? Kana jin ɗuriyar su? Babu. Nasa kaɗai kake ji. Ga Riyadus Salihin, kowanne gida akwai Riyadus Salihin. Duk wanda bai da Riyadus Salihin ya kamata ya tsaya a yi masa kabarbari guda huɗu a je a rufe. A'a, da ya za ka iya rayuwa ba Riyadus Salihin? Eh, ba za ka iya ba. Sharhinsa na abin nan Muslim, ka je ka duba ka gani, ka je ka duba ga yadda ya masa sharhi, tarjama da ya kare masa kaɗai, kai ka san Allah ya yassare ya hore. Ba yin kansu ba ne, tarbiya suka samu kuma suke amfani da ita, Allah ya ba su. Wallahi bar ku ji, daga cikin ilimin su hadda milladunni da ake faɗa. Akwai ilimin da wallahi Allah ne yake kimsa mashi, Allah ne yake kimsa mashi, amma ba wai dabara ka bace. Zaka samu malami irin su Imam Ahmad ibn Hanbal, ya haddace hadisi sama da miliyon 1. Alf alf shine miliyon 1 ko? Ya haddace hadisi, kowanne hadisi sai ya gaya maka isnadinsa, an wane, an wane, an wane, an wane. Dir mutum ɗaya in ka ɗauka a cikin rijal ɗin da zai kawo, sai ya gaya maka tarihinsa, ya sunansa, sunan mahaifinsa, a wanne gari ya tashi, suwaye malamansa, suwaye ɗalibansa, a shekara ta nawa aka haife shi, a shekara ta nawa ya mutu. Lidhalika wuffiqu lil ilmi, tarbiya suka samu aka datar da su ilimi. An gane ko? Mu kuma gashi kullum makaranta, amma sai musibu iri iri ko? Allah ya sa mu dace. Yake cewa li'annahu kana la yukarriru illa bi tahara, abin da ya maimaita alwala sau 17 saboda baya maimaita karatu sai yana cikin tsarki. Wa hada, me dalilin haka? Li'anna al-ilma nurun, domin ilimi haske ne. Wal wudu'u nurun, ko kuma mu ce wal wudu'a nurun ko, saboda zuwan anna, ita ma alwala me haske ce. Fa yazdadu nurul ilmi bihi, ga haske ga haske, nurun ala nur kenan. An gane ko? Nurun ala nur, sai a samu mai haske. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Malai yake cewa wa min at-ta'zimi al-wajib, iya daga cikin girmamawa wanda yake wajibi, Allah ya mudda rajula ila al-kitab, kar ya tura kafarsa zuwa littafi. An gane ko? Za ku ga a da ko mu lokacin muna islamiyya, in ka tura ga wato ainihin alkur'ani, in mutum ya tura za ga an ce janye kafarsa. Ɗalibi ɗan uwansa ne zai ce kai janye kafarsa, janye kafarka, ko ba haka ba ne? Ina jin duk mun san wannan. Yanzu ba Duba ga yadda yayi arha littafin Kitabullah, wanda shine a gaba, shine na farko, amma yafi kowanne araha. Haka an wullar da shi, ɗalibai su ta wurgi da shi. Ga na foke haka na ga wani ya saka jeans, ya saka wannan ɗan mitsitsin a aljihun baya iya sallah, haka sai ya zauna a kansa. Shi ga gaye, shi ga jeans, gashi kuma ka saka Qur'ani aljihun baya, kuma ina laifin ma na gaba. So mala yake cewa kar ɗalibin ilimi ya tura digadigansa zuwa littafi. Wa yada'u kutubat tafsir fawqa sa'ir al-kutubi. Hatta ya zaka jera library ka, sai da malam ya bayani yake cewa mutum ya sanya littafin tafsiri akan sauran littattafai. An gane ko? Shi yasa a modern tsarin da ake library a yanzu, kun ga ba a sa su a haka a tsaye, an gane, ana sa su ne a tsaye kai ko ba a ɗora wani akan wani, wani akan dokar library ce, an gane, sai dai a sa su a tsaye, an gane ko? Wannan a cikin wannan. Don haka ana saka littafin Allah a farko, shi ma na wato ainihin tafsiri. Wala ya za'u alal kitabi shay'an akhara, kada ya ɗora komai akan littafi wanda yake akwai sunan Allah a jiki. Min mihbaratin wa ghairiha, na daga al-mihbara. Menene al-mihbara? Tawada, ink, an gane, wa ghairiha da watanta. Wa kana ustaduna Shaykhul Islam Burhanuddin rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ya haki an shaykhin min mashayikhina, yana hakaitowa daga cikin malamanmu, anna faqihan, cewa wani malami masani, kana wada al-mihbarata ala al-kitab, ya dora tawada akan littafi, fa qala lahu bil farisiyya, sai ya gaya masa da yaren farisiyya, ya ce masa barna yabi. Barna yabi ba larabci ba ne, an gane ko? Ma'anarsa la tajidu naf'a min ilmika, ba za ka samu amfani cikin iliminka ba, an gane ko? So amma sai dai in mutum ya yi hakan ne da niyyar wato ainihin wulakantawa, an gane ko? Amma dan mutum ya dora ba da niyyar wulakantawa ba, wannan ba zai cutar ba. Wa kana ustaduna alqadi al-imam al-ajall Fakhruddin al-ma'ruf bi Qadi Khan. Wannan malamin shine Al-Hasan ibn Mansur bin Abdul Aziz, an gane ko? Wanda ya yi ilimi a wajen Imam Ibrahim ibn Ismail al-Saffari, an gane. So ya kasance ya kula yana cewa illam yurid bidhalikal istighfafa, idan bai yi nufin wato wulakantawa ga wannan aikin da ya aikata ba na dora abu akan littafi na addini, fala ba asa bidhalik, ba laifi dan yayi haka. Amma fal aula, abin da yake mafifici, ay yahtariza anhu, ya nisanci haka. Sakkwatawa in ka lankwasa littafi kasa a aljihu, malami zai iya kuka. Sakkwatawa saboda ba sa zuwa wulaƙanta littafi. Malami ya ka lankwasa littafi ai zai iya kuka, an gane, saboda yadda suke mutunta abin, an gane ko? Jikokin Shehu. Wa min at-ta'zim al-wajib, yana daga girmamawa ga littafi wanda yake wajibi, ayu jawwi da kitabatal kitab, ya kyautata rubutun littafi, an gane ko? Kar mutum ya dinga rubutun da yake ba mai kyau ba, ana so mutum ya iya rubutu, kuma kyan rubutunka ya dullu ala zaka'ika. Malamai sun faɗi wannan, duk dai da ba dole ba ne. Akwai malaman da ba su iya rubutu ba, amma kuma su ne na gaba gaba ilimi, irin su Shehul Islam Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Abdul Halim Al-Harrani. Shehul Islam Ibn Taymiyyah an ce in ka ga rubutunsa sai kai mai dariya, in ya ɗauko layi sai iyo ƙasa. An gane, suka ce saboda sauri, in ka ɗauko rubutun da ya yi, iya Majmu'ul Fatawa da ya rubuta mujalladi 50 kafin a rage ta, mujalladi 50 Majmu'ul Fatawa, ga su Minhajus Sunna, in ka ɗauko rubutun da ya sai kai mamaki. So ba lokaci, lokacin ana rubutun ba ɗugu ba wasali, sai ku da aka bar wa ku za ku ɗauka ku yi musu aiki saboda muhimmancin lokaci, an gane ko? Amma yana da kyau ayyu jawi da kitabatal kitab, ɗalibin ilimi ya iya rubutu, ya koyi rubutu. Wala yuqarmidu, kar ya dinga irkimatsi, shine ya mutsa rubutu yanda kai kanka ba za ka gane ba. Wa yatruka alhashiyata illa inda darura, sannan ana so in za ka rubutu mutum ya dinga barin hashiya. Hashiya shine wato nan gefen da ake bari ba rubutu, an gane ko? Shine hashiya. Ba a so ka fara rubutu daga farkon feji, komai sai an koya ma, an gane, daga farkon feji ka fara, saboda Za ka dinga rubuta fa'ida a lokacin da ka zo muzakara ko wani abu mai kama da haka. To ba so ka cika takarda ga baki ɗaya. Shi yasa za ku ga hatta a yanzu za ku ga ai ba a yi duka ko ana barin margin line ake cewa ko, to ana barin wannan. Don haka yake cewa kar mutum ya dinga irkimazi kuma ya dinga barin wannan hashiya din. To ina gurin? Ni a gaba ina gurin? Na ya ce illa inda darura, sai fa idan akwai larura. Sai dai idan akwai larura. To gurin ne ma yake ya ɓace mun fa. Na ma da yake cewa wara Abu Hanifa ta ko rahimahullahu katiban yuqarmidu fil kitaba. Yace ya ga wani mai rubutu yana ya mutsa rubutunsa. Faqala yake cewa la tuqarmidu khattaka, kar ka dinga ya mutsa rubutu. In ishta, idan har kai tsawon rai tandam zaka yi nadama. Wa in mitta, idan kuma har ka mutu tushtam, za a zage ka. Me yasa? Ya'ani gashi za a yi mana fashin baki ko? Yace idza shikhta, in ka tsufa, wada'ufa basaruka, an gane ko mutum ya zama baya gani sosai, gashi kuma yayi yan siri sirin rubutu, gashi ya girma kuma yana buƙata, nadimta ala zalika, zaka yi nadama. Musamman su a lokacin su da babu gilashi, kawai in ka tsufa ka tsufa kenan, an gane, ba a ƙara ido. Amma kaga yanzu ana ƙara ido ko? In da biyu ne su dawo huɗu, an gane. Malai yake cewa wa hukiya an Sheikh al-Imam Majduddin As-Sarhaki rahimahullahu, Allah ya masa rahama, annahu cewa an samu yana cewa ma qarmitna illa nadimna, ba mu taɓa ya mutsa rubutun mu ba face mun yi nadama. Wa man takhabna illa nadimna ne ko? Na? Shine? Wa man takhabna, ba mu taɓa yin wato zaɓe ba akan wani abu wanda yake na duniya illa nadimna, shi ma sai mun yi nadama. Shi yasa mulki nadama ne, amma fa ga mai imani. Wa malam nuqabil ko nadimna, an gane ku haka ne ana ku? Wa malam nuqabil illa nadimna, shi ma duk abin da ba mai muƙabala ba shi ma sai mun yi nadama. Abin da yasa za ku ji abin su kamar muna yana zuwa mana a baibai, suna su ba a rubuta littafi a siyar, an fahimta ko? Sai dai ka je malami yi maka shifta. Majalisi suke, malami kawai zai zo ne ya zauna ya baku hadisi, babu komai a gabansa, an gane, zai zo ya ta sarudin isnadi. Shi ne ake ce masa at-tahammul. At-tahammul, ka'idar tahammul shine in mutum yana da kaifin hadda, shi ma zai zo ne ya zauna kawai yake. Kamar abin da yake faruwa da malamin Imamu Shafi'i Waki'a. Ina jin za mu karanta a can gaba cewa Imamu Shafi'i ya kai ƙara saboda ya samu raunin hadda zuwa malaminsa Waki'a. Shi kuma ƙa'idar Imamu Shafi'i, in ya kalli feji ya karanta shi sau ɗaya ya gama, ba zai maimaita ba, ya haddace. So to ya malamin nasa yake Waki'a, shi kuma shi da aka kai wa ƙara. Idan Imamu Shafi'i in ya ji sau ɗaya ko ya karanta sau ɗaya ya haddace, to shi ya Waki'u yake? Aka ce a tarihin Waki'u bai taɓa zuwa makaranta da littafi ba, zuwa yake ya zauna sai ya dawo gida ya rubuta, kuma baya misin. Duk abin da ya ji ya haddace, baya buƙatar a maimaita masa. Ba lokacin da malami zai maimaita, ɗalibai ne sama da nawa a gabansa. Za ka samu ɗalibi ya yi tafiya ta tsawon wata guda neman malami guda ɗaya. Yanzu ne muka samu karatu, gashi a rediyo, gashi a talabishin, gashi a kaza, gashi a kaza. Ba za ka yi tahammuli ba sai ka tashi ka tafi. Dole sai ka shi da suke ce masa a aqsamu tahammul, wanda Imamu Sayyidi ya kawo a cikin alfiyar sai yake cewa a'ala wujuhi man yuridu hammula sama'u lafzi shaykhi amlu amula ko anba'ana nabba'ana akhbarana wa ma ila zalik. An gane ko? So su sun kasance sai dai a ma shifta. Ganganci ne mutum ya ce ba na aran littafin ka in je gida da shi, ba sa ba da aran littafi, sai dai shi ma ka zo ka zauna ya yi ma shifta, saboda ganganci ne ya haɗa littafinsa.
A lokacin su ba a siyan a Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud. In Bukhari kake so, sai dai ka je inda ake biya Bukhari, kai shifta ka rubuta a bakin malami yana faɗa. Yanzu ka samu naka kenan, ba a zuwa kasuwar Kurmi a siyo. An gane, sai dai a yi ma shifta ka rubuta sai ka dawo. An gane, shikenan ka samu naka kofi ɗin. So shi yasa za ku ji suna matsantawa, saboda in ka mutu ƙoƙari ake a ci gadon littafin. Shi duk wanda aka ba shi gadon littafin ka da ka rubuta ya ci riba kenan. A kyala komai komai ya je ya karata. So in kuma ka zo ga shi kaya mutsa rubutu, an gane, tushtam zai zage ka. Ga fa'ida yana gani amma ta fi ƙarfinsa. An gane ko? Kai kuma in ka girma gashi iya wannan kofin ne da kai ba damar ka je ka ƙara siyan wani, gashi kuma baka gani, shi kuma za ka yi nadama. Shi yasa za ku ji yaran mu ba ma gane shi sosai, saboda akwai bambanci, lokaci ya canja. An fahimta ko? To dai ala ayyi hal, wa ma qarmitna illa nadimna. Dan haka yake cewa wa malam muqabil illa nadimna. Duk ilimin da muka ɗauka ba mu je mun yi muƙabala ba. A ƙa'ida shine bayan an ɗauki karatu, za mu ji a nan gaba akwai nau'in muzakara da ake ce mata mutaraha, akwai mumarasa, akwai muzakara, akwai kuma attikrar. Attikrar shine kai kaɗai an ma karatu ka je ka maimaita, ko kuma muzakara. Akwai mutaraha, shi kuma tsakanin ɗalibai ake yi. Za a zo a zauna, mun je makaranta tare mun ɗauko abu guda ɗaya, me ka rubuta a can, me ka rubuta a can, compare and contrast, in gyara inda ne kuskure ka gyara. To shine yake cewa wa malam muqabil illa nadimna. Duk abin da ba mu muƙabala a ciki ba, an zo an zauna an tattauna, kai me ka rubuta, ni me na rubuta, a auna a gani na waye daidai. To shi ma wanne ce in ba mu wannan ba, a ƙarshe sai mu zo shakka ta kama mu, abin nan na rubuta shi daidai ko ban rubuta shi daidai ba, ko ne kuskure a nan ko ne kuskure a can, sai shi ma wannan sai mun yi da. Yake cewa wayan bagi ayyakuna taqdi' alkitabi murabba'an. Littafin da zaka samu kai amfani da shi ya kamata yanda aka kasa, wato aka yanka littafin ya kasance murabba'i ne ko kwanas ne da shi, shine murabba. An gane ko? Four corners, an gane. Akwai lokacin da za ku ga an yi wato littafi kamar cycle ko kuma an yi shi triangle, duk ana samu. To su ma a wancan lokacin ana sai da fefofi. Taqdi' din akwai lokacin da suke yin sa ba murabba ba, an gane ko? Murabba shine wanda yake da four corners, triangle, rectangle kenan ko? Rectangle ko kuma square, barakallah, square shine murabba, an gane. So ya kamata ya zama haka, kar a yi shi a shagide saboda wajen ɗauka, wai komai dai sai an koya maka, an gane ko? Ayyakuna murabba a la mudawwaran, wanda yake ba cycle ba, ad-daura, an gane ko? Al-mudawwar shine wanda yake cycle. Fa innahu taqdi'u Abi Hanifata rahimahullah. Wannan da ake yin sa ko kwana, wanda ya fara yin sa shine Abu Hanifa. Abu Hanifa ya kasance yana da kyan rubutu, har ya kasance iya yin rubutu ana biyan sa a Imam Abu Hanifa, wanda shi ma akwai tarihi mai tsayi a cikin rayuwarsa, abin da ya shafi rayuwa da abin da ya shafi neman ilimi, sai da ya ba da jinginar takalmansa aka bashi abinci ya ci saboda neman ilimi. A Imam Abu ba abin da ake rubuta sunansa ba, an gane ko? Ko aisar kuma shine yafi sauƙi ilar rafi wal wada'i wal mutala'ati, wajen ɗauka da ajiyewa da muzakara. Mutala'a shine ka ɗauka ka leka kai muraja'a ka ajiye, wannan fokana din yafi daɗi, shine suke mana bayani. Wayan bagi ay yakuna fil kitabi shay'un min al humra. Wayan bagi ne ko kuma wala yan bagi? Anaku wayan bagi ne? Na'am. Wayan bagi ay yakuna fil kitabi shay'un min al humra, ya kamata a Allah yawa. Wayan bagi Allah ya kuna, an batan nawa. Wayan bagi Allah ya kuna fil kitabi shay'un min al hamra, wannan shi ake cewa dabdi, an gane ko? Eh, wannan an fi samun sa a karatun suru. Eh, malamai na gaske kenan, ba yan aji a duba dictionary kafin a zo a ba da ilimi aka yi da tahammuli. Sai ya gaya maka a wajen waye karanta littafin, shi ma wanda ya karanta a gurin waye karanta. Har yanzu akwai ragowarsu. Akwai Sheikh Muhammad Hassan Dudu Ash-Shanqiti, wani malami ne babba a Murtaniya, dan Murtaniya ne. Har yanzu Bukharinsa ya karɓe shi da ijaza da isnadi gaba ɗaya.
Har zuwa kan Imamul Bukhari, zuwa kan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In zai baka hadisi a Bukhari, zai baka da isnadin sa, ya ji a wajen kakansa Sheikh Muhammad Ali rahmatullahi alaihi, an wani an wani. Isnadin sa yana danganewa zuwa ga Ibn Hajar al-Asqalani. Shi kuma Ibn Hajar isnadin sa ya tafi ta kan Abdurrahman Jalaluddin Suyudi. Haka za a tafi har a tike kan Imamul Bukhari, sannan a ɗauki daga malaman Bukhari, sahabbai, tabi'ai, sahabbai, zuwa kan shugaba. Me fi wannan daɗi? An fahimta ko? To har yanzu ana samun ɗaiɗai, walakin nadiran. To haka ake so, za ka ga ka je gaban malami kana karatu da littafin a hannunka, amma iya ce maka duba dai, duba dai, ka karanta kai fa littafin yana hannunka amma yana cewa duba. Akwai malamin da muke abin da shi karatu da shi na fiqihu, malamin soro ne wallahi. Yanzu akwai wanda sun yi karatu a gurinsa, amma yanzu sun koma gefe suna cewa bai iya ba. Jiya ilimi zai albarka saboda bambanci na aƙida ko wani abu mai kama da haka. Waye kai ka? Kuma wallahi a nan karatun yake, ko ka ki Allah. Wallahi tun daga kan ƙawa'idi har kan askari su lawwali da ake cewa, wallahi fataha in ka doko daga sama ta yokar sai ya ma gyara wasali, in ka canja sai ya ce duba ne. Kuma ba littafin yana ma harkokinsa, littafi yake siyarwa, a bani wannan, yana jin ka yana gaya ma, amma wallahi ka canja wasali sai ya ce duba ne. An gane? Saboda su ƙa'idarsu abin da suka ji shi za su gaya maka na fassara, ba littafi ne a hannunsu ba. Wata wani malami irin malaman nan na soro, wani malami a cikin Risalatu Abu Zaid al-Qayrawani akwai inda yake cewa in mata za su sallah, su sallah bi khimar, ko khimar kuma shine mayafin da yake mai yalwa sannan yana da kauri. Ɗalibin da ya zo yana karantawa bi khimar ne, akwai wanda khaɗin su ba ta fita, zaka ji ha suke cewa instead of kha. Ya zo ce bi himarin, malam ce sai su goye jaki, a sai ce akar makalaci, ai ka san matan da ƙarfi ne da abin da suka ji za su gaya ba. Zai ce bi khimar in za su sallah su rufe jikinsu, mutalaffi'atun bi murutihinna. Zai ce bi khimar, ce bi himar, ce sai su goye jaki, sai aka rama ka ce ka san matan da ƙarfi ne da su. To akwai haɗari a ciki. To ka gani an rubuta mun, to kaga amfanin tara nuska kenan. Wanda na fara karatu da shi ba shine wanda ina da nuska ta kai wajen huɗu na abin da shi wannan littafi talimi. Akwai malamin mu da muke karatu da shi, littafi ɗaya sai ka samu iya da irinsa irinsa guda biyar ko shida. Umdatul Ahkam dai ban san nawa na gani a akwai ta aljihu, akwai sharhi iri-iri, Tafsirul Allama, gana abin nan Usaimin na sama har yanzu yana guna yana amfani da shi, wanda nasa na karɓa nake amfani da shi, wani na abin nan sharhin Usaimin bayan Tafsirul Allama da su da yawa. To haka ake so littafi ɗaya ka tara nuska nuska da yawa, saboda ana samun kuskure wajen bugu. In ka ga wannan bai ma bale ka waccan. Sannan kuma su kansu madba'a, sai ka san madba'a iri-iri a matsayinka na ɗalibin ilimi. Akwai inda zaka same su da kuskure, madba'a da kuskure kaza iri-iri. Akwai kuma wacce zaka same su akwai dabti, kallama yujad kallama yukhdi'una. An gane? To duk wannan abubuwa wanda suke masu kyau. Dan haka kaga ana wai yake ce min yawwa wayan bagi yake cewa wayan bagi ayyakuna maimakon Allah ya kuna. Kaga zaka yi gurungun ɗuma, akasi zaka faɗa, kuma ka faɗa akasi ne aka kenan, ka warware maganar, ka bayar a baibai. Wayan bagi Allah ya kuna fil kitabi shay'un min al-humra, ya kamata kar a samu wani abu na ja a cikin littafin. An gane? Kar a samu abu na ja, fa innahu sani'ul falasifa la sani'us salaf. Yace dalili shine cewa abu ne wanda malaman falasifa, malaman mantiki suke amfani da shi, suna amfani da jan rubutu. To su kuma saboda mantiki, a malaman, a musamman malaman aqida, suna challenging din mantiki. Mantiki shine falsafa.
An gane ko? Irin su abin nan Aristotle, wanda a Larabci suke masa ce mai Arasto, shine Aristotle aka ce Arasto. Irin su abin nan Karl Marx, da Larabci suna ce mai menene suke ce mai? Mun ɗan yi mandiki sosai to, amma zaka ji malamai suna sukan shi mandiki saboda wani abu suke suna da matsala ne a aƙida. Dan ko malaminmu wanda ya mana mandiki, Allah ya masa rasuwa, wani malam Getso, shi ma kalla ma yujad irinsa lokacin muna makaranta. Zaka samu duk littattafan nan na farko-farko da ake yi a ƙasar Hausa ya haddace su, waƙarsu da nasarinsu. Ai an binne ilimi. To malamin mandiki ne, in ya zo littafin ma abaibai yake ɗauka, haka zai ɗauka haka kyau, saboda kawai abin ya iya ai. Abaibai zai ɗauka haka ne muku karatu. Za ga suna zuwa da abubuwa na tunani wanda ma sai masu kora Allah. Akwai lokacin da yake ce mana akwai wata ka'ida wai da ake bi ma kafin imanin ka ya cika. Lokacin yake cewa wai kafin ka ci, in ma ka ce la ilaha illallah bai yi ba, dole sai ka ce Muhammad mu'ayyadun min indillahi bil mu'jizati wa kullu mu'ayyadun min indillahi bil rasulillahi, sannan ka tabbatar da Muhammadu rasulullah, sai ka ɗauke wusda, shi ne baka Muhammad. Wani lissafi da wani mas da waye zaka samu a ciki. An gane ko? Abubuwa dai na magana irin su man qala qala Allahu faqad kafara. Ah, ma ma'ana haza? Man qala qala Allahu faqad kafara, me kenan ake nufi? Kuma haka ne, man qala qala Allahu faqad kafara. An gane ko? Wato kaga kai sai ka ɗauka man qala qala Allah, wanda ya ce Allah ya ce, faqad kafara. How? Ai man qala qala Allah, wannan qalan ba ta magana ba ce, ta kailula, baccin da ake bayan azhar. An gane ko? Ai bare da gaskiya zo kaga cikin abin nan ko hadisi wannan sallama ya zo faqala, har sai ya ce zaka ce ko me faqala, ai minal qailula. Ina jin hadisi ne na Ummu Sulaim wanda take ta manzon sallama ya zo yayi qailula, ya farka sai ga suna ɗiban yawa, an gane ko, zufar da yayi. Sai ke tambaya ya haka suke ɗiba, sai suke cewa ai suna mis ne da atib ɗin turaren su, fa huwa atyabu tib, duk turaren da aka hada shi da wannan yafi kowanne turare kanshi a Madina. Wallahi la yakhruju min zalika aljasad illa atyabu tib, malamai suka ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga kai sai ka ɗauka man qala qala Allah faqad kafara, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Da ya zaka ce man qala qala Allah kaga faqad kafara? To haka zai zo ya ta hargitsa mu lokacin gashi ya ce kaza, ya ce kaza. Akwai lokacin da ya ce kowa wannan abin da ne muku sai ya ji ya koya wa babansa, saboda wato sai ka je ka jaddada musu kalmar shahada. To shi yasa ga malamai suna suka. To wai kaga abin da yake kyama, hatta rubutun da suke da ja, to mu bari mu kaurace. Irin yadda manzo sallama za ga yana saba wa Yahudawa, to su ma bari su wa malaman falasifa haka saboda aqida. An gane ko? To ala ayyi hal, yanzu za ku ga ana yi sosai. Ko da littafin da nake karantawa za ka ga ina da malajin ka gani ko akwai inda gaba ɗaya ma da ja suka rubuta sha wajen feje wajen uku ko wani kama da haka. Ba laifi ba ne, an gane ko? Baka saba wa Allah ba in kai rubutu da ja, an gane ko? Za ku ga su suna ƙoƙarin kiyaye har abin da yake za ma ka ɗauke shi ba komai ba. Ala ayyi hal, lidhalika wufiqu lil ilmi. Yace fa innahu sani'ul falasifa la sani'us salaf, ba samu salafus salih suna aikatawa ba. Malai yake cewa kai wannan babin da tsayi fa ko na eh, to ya kamata mu nemi guri mu tsaya wannan baki. Eh, an gane. To an gane yake cewa to ina jin bari sai mu tsaya a nan wajen tun daga nan aya ko sai mu tashi wa min mashayikhina, daga cikin malamanmu, ko kuma yake cewa wa min mashayikhina man kariya isti'mal al-murakkab al-ahmar. An gane ko? Wato daga cikin malaman akwai wanda man kariha isti'malu al-murakkab al-ahmar, yin amfani da ja wanda yake fau sosai. An gane, amma in ya kasance jan ba wani ja ne sosai ba, kai amfani da ja ba laifi ba ne. Manzo sallama ya kasance sahibu hullatul hamra, Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba laifi dan kai amfani da ja, an gane ku? An gane ku, amma ho ba wai waccan jan. To ai na ga wasu sun samu gurin fakewa, za su ce ai ka ji a karatu ba jar hula ba, an gane. An gane. Ya isa al'umuru bi maqasidiha. Wannan shine kaida ce ta malaman usul, cewa al'amura bi maqasidiha, da abin da yasa aka yi su. Da wa kake koyi? Khalaf. An gane ko? In kana koyi ne, manzo sallama baya aski. An samu yayi aski a lokacin aikin haji da waye. Yanzu kaga ashe tara gashi shine sunna, ku da kuke askewa ku ne yan bid'a, ba ku sani. Na'am, an fahimta ko? Akwai littafin da aka rubuta Sha'arur Ra'as, wanda mun karanta shi a wata daura da muka yi. Dalilin da ya sa muka karanta littafin, lokacin da aka samu Hizba tana kama matasa tana musu aski. Kawai in ka tara gashi sai a tare ka sai a yi ma aski. To sai malamin sai ce kai, ya kamata Hizba dole mu duba abin nan a ilmance ya abin yake. Da aka bi aka bi sai aka ga ashe masu askewa wanda suke tara gashi sun fi falala akan wanda suke askewa. Saboda hadisai da aka samu, har Imamu Ahmad lokacin da aka ce dan me baya tara gashi, ce dalili baya iya kashe mai kuɗi, ya shagaltu da ilimi. Yanzu nan na gaya muku ya ba da jinginar takalmansa ya ci abinci. Gashi kuma ka'idarsa ko a musulunci in zaka tara shi dole sai ka gyara shi, sai ka mai hidima, sai ka kashe mai kuɗi. Abin da ake cewa kai ya ci kuɗi ɗin nan sai ka yi a ka'ida. Shi yasa manzo sallama yana da kum na taji kai, sallallahu alaihi wasallama. Ya kasance yana miƙa wa Nana Aisha lokacin yana ittikafi ta taje mai, an gane, ta wanke ta taji, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dan gaye ne ai, an gane ku. Kakkai tunanin ka zauna haka, an gane, wani abun bajinta kake yi, kuskure kake, takawa ce, a baka takawa take, an gane ko. Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi tayyibati min arrizq hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. Dama dan ku aka yi su a duniya, lahira kuma naku ne banda wasunku, an gane ko?
Amma malam, masu yi mai da yin nan ba.
Abinda nake so na kai mu zuwa gare shi, al'umuru bi maqasidiha. Da ka tara gashi da wa kake koyi? Anan karatun yake. Da mawaki kake koyi, ko da dan ƙwallo, ko da wadawa, ko da manzo sallallahu alaihi wasallam kake koyi? Lokacin inda malamai wanda suke tafi akan ra'ayin askewa shi yafi suka samu suka makale lokacin da Ja'far ko ya rasu, manzo sallam a shine Hamza kai ko Ja'far din ne dai kai, lokacin yaƙin da ya tura su Ali bin Abi Talib ko da Ja'far ya rasu, shine lokacin da ya zo an zo da wani yaro an aske, an mai abin da ake ce masa alƙaza, shine ka aske wani ɓangaren kai ka ƙyale wani, an gane abin da matasa suke bala talli kenan ko, an aske wani waje ka zalunci shi tsakiyar.